Ina mai farin cikin gayyatar ku babban headquarter 'yan sanda a yau Talata 5 ga watan Disamba, inda zan gabatar muku da kaɗan daga cikin nasarorin da wannan rundunar ta samu a cikin watan da ya gabata, wato watan Nuwamba na shekara ta 2023. A cikin wannan watan rundunar ta yi nasarar samun rahotanni 81 akan manya-manyan muggan ayyuka da ake aikatawa da suka hada da fashi da makami, sata da garkuwa da mutane, kisan kai da kuma satan shanu. A cikin wannan rahotannin da aka samu, rundunar ta yi nasarar kama kimanin mutane 130 wanda ake zargin su da hannu a cikin wayannan aika-aika. A har ila yau, a cikin wannan rahotanni 81, bayan gudanar da bincike, rundunar ta samu nasarar gurfanar da kimanin rahotanni 63 gaban kuliya a inda ake gabatar da shari'a akan wannan. Har ila yau rundunar ta yi nasarar kama kimanin mutane 38 da ake zargi da aikin fashi da makami, mutum 16 da ake zargin su da laifin kisan kai, sai kimanin mutane 19 da ake zargin su da aikata laifin fyaɗe, sai mutum ɗaya da aka kama da muggan ƙwayoyi. Har ila yau rundunar ta yi nasarar kama kimanin mutane 42 a bisa ga zargin aikata laifuka daban-daban wanda ban faɗa a baya ba. Har ila yau rundunar ta yi nasarar kubuto da kimanin mutane 69 wanda aka sace kuma aka yi garkuwa da su, kuma ta yi nasarar hallaka kimanin 'yan bindiga uku har lahira, da kuma kwato harsashen bindiga kira AK-47 kimanin 185, da kuma harsashen bindiga wato mai launin 5.56 mm kimanin guda 90, a wanda jimilla ya kama harsashen bindiga 275. Kuma har ila yau rundunar ta samu nasarar kwato kwansan harsashai, wato magazin, kimanin guda 13 na bindiga kirar AK-47, da kuma kwato kimanin buhunhuna masara guda 57 wanda ake zargin su da na sata ne. A daidai wannan gabar ne mai girma kwamishinan 'yan sanda na rundunar 'yan sanda reshen jihar Katsina, CP Aliyu Abubakar Musa PSC Daga, yake mika saƙon jinjinar shi ga daukacin al'ummar jihar Katsina bisa ga irin goyon bayan su da suke ba ma rundunar, domin bisa ga irin wa'annan goyon baya ne da bayanai da suke ba ma rundunar ta samu samun wa'annan nasarori da kuke gani. Ga mun gode.